Da wannan lokaci wata al'ada zan nuna muku, domin ba addini ba ce. Kada mutum ya ga muna yi ya ce ina hadisi ko aya. Wallahi sai na ci ubanka, sai na tura maka aljani in dai ka ce min ina hadisi ko aya. Ina gaya maka al'ada ce. Mu a al'ada ta Malam Bahaushe ko ɓangaren mu, idan yaro ya je gona ya yi kamar kurme, ma'ana ya shiga ruwa ya wanka, yana tsoron gida kar a yi masa faɗa, za a gane a fuskarsa. Ko kuma ya wani abu na laifi, ya tafi daji bai gaya wa iyaye ba, kafin ya dawo gida idan ya iske wannan itacen tsatsagi, za ka ji ya ce, "Tsatsagi, tsatsagi, in na je gida za a yi mun faɗa ko ba za a yi mun ba?" Sai ya tsarga shi haka. To idan ya dire kamar yadda kuka ga na yi, to ba za a yi masa faɗa ba. Idan kuma ya goce ya katse, to za a yi masa faɗa. Da zarar ka ga ya goce ya katse, to sai a ce ka nemi fararen tsakuyoyi kamar ƙwaya 9, sai ka zuba a aljihunka ka tafi gida. Insha Allah idan ka je, mahaifiyarka za ta yi maka dariya, mahaifinka zai maka dariya, za a ce kar ka ƙara abin da ka yi yanzu. Amma ma damar kuma bai katse ba ya kai ƙarshe, ba sai ka sa komai ba. A al'adance na gaya muku, kada mutum ya kira ne ya riƙa cewa ina hadisi ko aya, zan ci ubanka ko kai wane ne, domin sai na tura maka bakin aljani ya sarrafa mun kai. Yawwa, sai na yi maganin ka da bakin aljani. Na gaya maka ba addini ba ne, al'ada ce.